لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونستنصره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Na'am.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
To. Na'am. To, waɗannan ayoyi suna yin bayani, in ba a manta ba a karatun wanda ya gabata an fara karanta su, kamata ya ce an karanta su ga baki ɗaya, aka tsaya ba ma akan gaba sosai ba. Kada mu manta dai cewa ayoyi ne waɗanda tun daga aya ta wato 21 har zuwa ta 30 a fa wannan ƙira'a, wato ya kasance suna yin bayani akan yadda halin mutum ike na kwaɗayi da kuma irin yadda halin wanda ba ruwansa da sha'anin duniya yake a ranar tashin alkiyama. Wato wanda koda ya samu duniyar bai mai da duniyar ta zama ita ya fifita akan lahira ba. Yana taimakawa marayu, bai damu da ya tara dukiyar ba sai abin da Allah kawai ya bashi, bai damu ya hada da haram ba. To duk za ta wayannan ayoyi suna yin wannan bayani. A wannan ranar ne mutum idan ya ga abin da Allah ya tanadar na azaba, ya ga wutar jahannaman da ake gaya masa, ya ganta ƙuruƙuru. To a wannan ne fa ya tazakkar insan, sai kuma mutum ya koma yana tunani. Al'insana nan wanda ya kasance kafiri ko wanda ya kasance wanda bai imani da ranar tashin kiyaman nan ba, ko kuma wanda bai gabatar da abin kirki ba, ko da ko ya yi imanin bai yi wani abin a zo a faɗa ba, to shi ne ake nufi da al'insan. To a wannan zai riƙa yin tunani a ranar da wannan tunanin cewa ba zai amfane shi ba. Wa anna lahu zikra, yaya wannan tunani, ya wannan wa'azi da yake wa kansa, yaya wannan fada da yake wa kansa zai amfani? Ba zai amfane shi ba. Yana daga cikin abin da yake faɗa a cikin wa'azin nasa, yana ce wai ya laitani qaddamtu li hayati, kaitona ina ma na gabatar da wani abin kirki, wato li hayati, an ce li wato waƙata hayati, wato lokacin rayuwata a duniya. Ko kuma ina ma na gabatar da wani abin kirki Saboda rayuwar nan wacce ta kasance ta lahira, rayuwa ta dindindin, ba waccan rayuwa ta duniya mai karewa ba. To abin da zai riƙa yi wa kansa wa'azi da tambihi kenan a wannan ranar, alhalin kuma wannan abin da ba zai amfane shi ba kenan. Fa yawma idan ku a wannan ranar la yu'azzibu azabahu ahad, ba wani wanda zai yi azaba irin azabar Allah. Wato wannan aya tana nuna mana cewa a wannan rana babu wani mai mulki, babu wani mai isa, babu wani mai ƙarfi sai Allah. Shi ne zai yi wa irin wannan mutum azaba, kuma azabar da ba wani wanda zai yi wa mutum irin wannan azaba, azabar da ba a taɓa yi wa kowa irin ta ba, ita ce Allah zai yi. Wala yuthiqu wasaqahu ahad, babu mai ɗaurewa irin yadda ɗaurin Allah yake, wato ba wanda zai iya yin ɗauri irin yadda ɗaurin Allah yake, ba wanda zai azaba irin azabar Allah, ba wani mutum ɗaya da zai kama mutum ya ɗaure shi, ya azamtar da shi, ya wahalar da shi, ya wahalatar da shi kamar irin yadda Allah subhanahu wata'ala wato yake. Wato shi kaɗai zai ɗauki nauyin yin waɗannan abubuwa, ɗaurewa da sarƙa, ɗaurewa da ƙarafa. To in ka ji an ce ɗaurewar Allah fa, kamar yadda Allah ya wato yi mana bayani a cikin suratul Haqa, wa amma man utiya kitabahu, fa amma man utiya kitabahu wara aza, ko kuma a ko bishimali, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, ya laita kanat alqadiya, ma agana anni mali, halaka anni sultaniya, khuzu fa gullu, summa aljahima sallu, summa fi silsilatin 70 ziran faslu.
Allahu akbar.
To wannan shine wato silsila ce 70 zira, wannan irin ɗaurin ba wanda ya isa yayi irin wannan ɗaurin idan ba Allah ba, shine wala yusiqu wasaqahu ahad. To abin da za a yau kenan wanda ya fifita duniya akan lahira. To wanda ya kasance kuma saɓanin wannan fa, wanda ya fifita lahira, wato ya yi ta aikin lahira, bai manta da lahira, bai manta da tashin alkiyama ba, ya yi imani da Allah, yana taimakon marayu, bai da tara dukiya ta hanyar haramun ba, shi kuwa sai Allah subhanahu wataala ce ya ayyatu hannafs, ya ke annafs, wato wannan rai al-mudma'inna, wacce ta kasance nutsatsiya, kamar yadda Allah ta'ala ya nuna mana ba a samun nutsuwa sai da zikirin Allah. Wannan aya ce ta masu zikiri, kuma ta hada da dukkan ma wanda ya kasance ya imani da Allah. Amma dai tunda Allah ta'ala ce ala bi zikrillah tadma'innul qulub, ko saurara, da zikirin Allah ne tadma'innul qulub, zukata suke nutsuwa. Saboda haka gashi zukatan waɗanda zukatansu suka nutsu da zikirin Allah, Allah ta'ala ya ce ya ayyatuhan nafsul mutmainna, ya ke wannan numfashi wacce kika zama cewa kin nutsu, to irji'i ila rabbi, koma zuwa ga ubangijinki wanda kike ta ambatansa, kike ta zikirinsa, radiyatan, kina mai yarda da abin da zai baki, mardiya, kuma ke ma ya yarda da ke. Fadkhuli fi ibadi, ki shiga cikin wato jimlar bayina waɗanda na yarda da su, wa dakhuli jannati, kuma ki shiga aljannata. Haka nan Allah subhanahu wataala zai gaya wa muminai a wannan ranar. Wannan farko yana nuna tsoratarwa don kar kai aiki irin na waɗanda za a yi musu azaba, a yi musu ɗaurin nan, wanda ba mai yin irin wannan ɗauri da irin wannan azaba sai Allah. Wannan kuma tana nuna maka ita kuma wannan aya ko kuma wannan bayani ne ma bayani ne akan kuma ka nemi aikin yardar Allah, ka nemi aikin da zai sa ka nutsu, ka samu wannan daraja, ka samu wannan kira a yayin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin wannan azaba an zo da wutar jahannaman nan, Amma kai ka ji ana ce da kai ya ayyatu hannausul mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Ya kamata mutum ya kasance ya zama mai haka. Za a ji kaman alamun cewa karatunmu da ya gabata da kuma wannan jika ba ma yawaita bayanai dalla-dalla, fulla-fulla, ba wani abu ne ya kawo ba illa kawai saboda ƙurewar lokaci. Muna fatan abubuwan da muka faɗa, ko da ban faɗaɗa ba, ya kasance wato sun amfane mu ga baki ɗayanmu, da mu da muka faɗe su, da kuma ku da kuke jin mu, kuke ganin mu, kuke sauraron mu. Allah ya sa dukkan irin abin da muka ambata a karatun nan tun daga farkon wannan wata har ya zuwa yau, wanda ya kasance na alkhairi, Allah ka ba mu shi da kuma ka ba mu kuma ka bai waɗanda ma suke sauraro da gaskatawa da kuma ƙauna. Abin da duk muka faɗa na ƙi, Allah ta'ala muna roƙonka ka kare mu, ka kiyaye mu da mu kanmu da dukkan waɗanda suke ganin mu ko suke sauraron mu da idan basira da kunnen basira da zuciya wato ta yarda. To ina ganin cewa sai mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, ganin cewa insha Allah mun zo ƙarshe na karatu a wannan wata mai girma, wato mai daraja, wato watan Ramadan. Kamar yadda muka sha bayani, mu kullum ba wai izu nawa muka karanta ko yawan sura nawa muka karanta ba, a'a, meye muka bayyana wa jama'a kawai. In ta zama cewa sura ɗaya za mu karanta ko aya guda ɗaya za mu karanta, ya zama cewa jama'a suna buƙatar wannan bayani na wannan aya ko na wannan sura a wata guda ɗin, sai mu tai mu dama abin da muke buƙata ɗin mutanen su fahimta. Waɗansu kuma suna yi saboda wata niyya su ma kyakkyawa, a ce dai tun da wata ne watan Alkur'ani, a ce dai su samu su sauke Ƙur'ani nan gaba ɗaya. Bantana kuma an ce kowace sauka akwai addu'a karɓaɓɓiya a cikinta. Wasu kuma sukan raba gida biyu. To kowa dai Allah ta'ala zai ba shi lada gwargwadon niyyarsa. Saboda haka farko za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai, wanda shi ne ya raya mu har muka zo ga wannan wata na shekara ta 1441, wato shekara ta musulunci. A inda ya kasance yau ina jin ya zama 21 ga watan ko? Mai mukan hanzarta ne ba don kuma saboda sha'anin tafiya aikin umra. Kuma sannan ya zama daidai da 17 ne ko? Ko 16 ne ko? 16 ga watan, wato 12 na shekara ta 2000. Kuma muna godewa har yanzu jama'a waɗanda suke ƙarfafa mana gwiwa. Wanda ƙwayar Allah ba don saboda ƙarfafa gwiwar jama'a ba, suna tabbatar da cewa suna tare da mu, abin da muke yi wato akan gaskiya muke. Wani ya ce in ma idan mutum ɗaya ya kushe miliyan za su yaba da sauransu. To kila idan da ba don irin waɗannan ba, da wanda kuma suke halarta ɗin nan suke ƙara wa gun armashi da kabarbari da sauransu, to da watakila da ba mu samu damar gudanar da karatunmu ba a bana. To Allah subhanahu wata'ala ya sa kuma sai zama karatun shine ya fi kowane karatu da muka taɓa yi samun karɓuwa da kuma samun daraja da ɗaukaka, musamman idan aka lura da irin manyan mutane waɗanda suka halarci karatun masu daraja. Sai mu gode wa Allah ta'ala ta nan ma. Kamar za mu zo idan akwai lokaci za mu yi bayani kan kowannensu, amma ba za mu manta da shi Alhaji Sani ya wanda ya kasance shi ne ke ta ɗawainiya ta ɗaukan nauyin shirye-shiryen nan a ko'ina kuke jinsa.
Muna fatan cewa Allah ya ƙara danƙon arzikinsa, kuma Allah ya kare shi daga dukkan abinki. Allah ya yi wa ko ya yi masa abin da Allah yake waɗanda suke taimaka addininsu da jikinsu da dukiyarsu. Wannan abin da muke yi da yake yi muke gaba ɗaya abu ne wanda ya kasance shi yana yi da dukiya, kamar yadda Allah ce yake faɗa, bi amwalikum wa anfusikum, ku yi da dukiyarku da kanku, wato taimakawa addinin musulunci. Wata aya kuma yana cewa jahidhum bihi jihadan kabira, ka yi yaƙi da alƙur'ani yaƙi mai girma. Shi kenan, wato yaƙi ba sai lalle takwabi ba, yaƙi ba sai da bindiga ba, da ƙur'ani. Ƙur'ani shi ma makami ne wanda mu kuma muka ɗauki ƙur'ani mu muke yaƙi da shi. Saboda haka ba daidai ba ne kamar yadda waɗansu suke riyawa cewa ai ana tun da aka ga cewa ana batar da kuɗi a karatun nan, to lallai akwai wata manufa a ɓoye. To ai ana zuwa ana zama, ba sai a faɗi manufar ba. Mu dai ba mu da wata manufa illa kawai wannan ko waɗannan ayoyi da suke kwaɗaitarwa a taimakawa addinin musulunci da jiki da dukiya da ƙarfi, kuma sai ikhlasi saboda Allah, da kuma mun yarda da alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala yi, in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In kuka taimakawa addinin Allah, shi ma zai taimaka muku kuma ya tabbatar da digadiginku. Wala yansurunna Allah man yansur, lallai sai Allah ya taimaka wanda yake taimakawa addininsa. Mun imani da saboda haka muna fata Allah ya tabbatar da wannan a gare mu, tunda yana cewa aufu bi ahadi ufu bi ahadikum, ku cika alkawari na, nima in cika muku. Insha Allah gashi mun cika, muna taimakawa. Allah ta'ala muna roƙonka a cikin rahamarka, a cikin yardarka, kai ma ka cika mana namu. Haka nan waɗanda suke halarta a koda yaushe, ba za mu iya bin kowa da ɗaiɗai da ɗaiɗai ba, duka muna muku addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka da alheri ƙwarai da gaske. Amma kamar shi Alhaji Abba Ibrahim Idris, Abba Idris Ibrahim ko, wanda shi ne kuke gani yake sarrafa hotunan da ake ta sawa a kafafen yaɗa labarai, mai hoto ɗin nan, ba za mu manta da shi ba, da duk waɗanda suke ɗawainiya ta kaiwa wannan shirye-shirye irin su Garba Rabi'u Bala ne, irin su Shehu Abdu na NTA, shi Garba Rabi'u Bala shaɗiyar ɗan guda na Rediyon Kano, irin su Habibu Tabayo na Rediyon Tarayya na Kaduna. Ba za mu manta ba da shugaban gidan Rediyon Kano shi ma Halilu Ahmad Getso, da Malam Abubakar Darma, da wani can wanda ke ɓangaren commercial, wato na Manga mai wasan kwaikwayon nan, da dai ga sunan da yawa, da kuma shugaban CTV Adamu Ibrahim Getso, da kuma Ahmad Aminu, wato shine GM, da Umar Abdu da AA Kurawa, Sulami Maccido, irin suna nan su ma da yawa wanda duk suke ba da goyon baya a kafofin yaɗa labarai. Da Muhammad Bagudu Bidda, shugaban NTA, da kuma can idan muka koma gidan rediyon tarayya na Kaduna, irin su shugaban gidan rediyon lan shi ne abin nan Lawan Saulawa ko, da kuma Malam Ibrahim Bako, da shi wanda yake kula da sha'anin commercial shi Ji Kamshi, da sauran waɗanda suke taimaka mana wannan shiri ake jinsa kamar yadda kuma ake ji. Habibu Tabari ya nemi cewa mu yi addu'a ga ainihin najin mahaifi ne ko mahaifiya? Yawa, mahaifi ne ko? To muna fatan cewa Allah ta'ala ya gafarta masa.
Amin.
Amma ba za mu manta ba ƙwarai da gaske da mai martaba Sarkin Kano, sarkin musulunci, garkuwar musulunci, wanda ya kasance a kodayaushe yake ayyuka iri biyu game da wannan karatu namu, bayan cewa taimakawa Da duk abin da zai iya da shawarwari, sannan kuma da dukkan wata guguwa ma idan ta taso wacce take nema ta wargaza karatun, zai tsaya ce shi dai bai ga wani abu ba wanda za a ce ba daidai ba. To saboda haka lallai ba za mu manta da yi masa addu'a ba da kuma godiya. Sannan sai kuma ‘ya'yansa waɗanda ya kasance suka halarci wannan karar, wanda a halin yanzu ma muna tare da ɗaya, wato shine hakimin wato Kumbotso ɗan wato na Kano, wanda dama a wancan Allah, wato abin da ya sa nace ɗan wato saboda hakimin Kumbotso na da wanda shine ya gaji, shine wato sunan sarautar wato ɗan wato. Allah ya jeho sunansa ne, Alhaji Yusuf Bayero, Allah ya jeho sunansa ne dan a yi masa addu'a, Allah ta'ala ya gafarta masa. To shi sunan sarautarsa wato ɗan Amar ko? To saboda haka Allah maɗaukin sarki ya taimaka, muna tare da shi a yanzu. Allah ta'ala ya sa ya gaji mahaifinsa. Kuma da shi muka yi karatu a wancan karatun, yau ma kuma ranar rufewa har yanzu dai gashi. To daga ba za mu iya gode masa da baka ba, sai dai mu roƙi Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Kuma wani abu da ba a sani ba shine yana daga cikin yan kaɗan da Allah ta'ala ya tarfawa garin su nono a wannan lokacin. Gashi Allah ta'ala ya bashi wannan matsayi na hakimi, kuma har yanzu gashi Allah ya bashi ilimi. Wannan dai karatun wanda muke yi, wanda ya yi karatu a jami'ar Madina, kasan dai ba za ka nuna masa wannan harbiyar da muke karanta ko karatun Ƙur'ani. In ba manta ba, a bara waccan ɗaliban Madina, shugabannin ɗalibai na Najeriya ga baki ɗaya suka yi wani taro a inda suka yi min wata liyafa ta girmamawa, suka yi jawabai na ƙarfafa gwiwa har suka ban kyautoci. To saboda haka yana da shi waɗannan, ko da yake shi a sannan ya gama. To amma wannan na faɗa ne wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, don kusan cewa malami ne baya ga sarauta, baya ga ɗan sarki ne, kuma har yanzu Allah ta'ala yana yin yadda ya so. Walaysa ala Allah bi mustankarin an yaji Allah alama fi wahid. Allah suka ce ai ba wani abun da za a zo ana cewa ce ce ku ce ba ne. Allah yana iya haɗa duniya ma kawai a mutum ɗaya ibashi. Sannan kuma mataimakin gwamna na Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Sannan kuma wanda ya kasance a hakimin Dala, shi ma wanda ya halarci wannan karatu, Alhaji Aminu Ado, wato sarkin dawakin tsakar gida, shi ma Allah ya saka musu da alheri. Injiniya wanda suka zo, kwamishina Mansur, dukkan su dai ga sunan dai da yawa, muna fatan cewa Allah ya saka mu da alheri. Da wanda kuma takana ta Kano sarkin musulmi ya sa ya turo shi, wato limamin sarkin musulmi Alhaji Umar Sahabu, shi ma ya zo ya halarci wannan karatu daga Sokoto. Su ma duka Allah ya saka musu da alheri. Allah ya sa Qur'ani ya zama shine wato mai cetonsu. Wanda suka mutu a wannan shekara, Allah ya gafarta musu, da sauran shekaru. Ba zan manta da babana wato ɗan Lawan Algarba mai kyan tafiya, wanda ya rasu shi ma a kwanakin baya, shine hakimin Gwaram, wanda gidansa ya kasance a nan na zauna na yi karatu har Allah kuma ya kawo ni nan. Allah ya saka masa da alheri kuma Allah ya gafarta masa. Kamar yadda kuka sani, kowa idan Allah ya kira ya sai ya ci. Akwai wanda da muke tare da shi a nan, Malam Abubakar, wanda yake na ƙaura, shi ma kwanan nan ya rasu. Ko da shi da shi muke karatun nan, Allah ya gafarta masa. To abin da zan faɗa kuma, to abubuwan da yawa, duk waɗanda suke gurin nan dai kowa da sunansa da adireshinsa, muna gode masa.
Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suke ba mu shawarwari in mun haɗu a wajen tarurruka, ga sunan da yawa, irin su ɗan masanin Kano ne, irin su Malam Ali Harazimi da irin su dai manya-manyan mutane, suna ƙarfafa mana gwiwa. Allah ta'ala ya taimaka musu. Wannan jiha tamu ta Kano, Allah ta'ala ka ƙara ƙarfafa ta, Allah ya ƙara haskaka ta, Allah ya ƙara arzuta ta. Shari'a kuma Allah ka ƙara kafa ta, ka ƙara tabbatar ta. Sai dai kawai nasihar mu kawai dai ga su shugabanni, kasance su zama masu adalci. Adalci shine kowane abu ka aje shi inda ya dace, inda Allah ya ce ka aje kawai. A dunkule wannan shine adalci. Su yi adalci a kansu, su yi adalci a sauran wato bayi, kuma sannan kowa su ba shi hakkinsa. In suka takaita a wannan, Allah zai kama su. In kuma suka yi haka, tun daga duniya Allah ta'ala ya ta ƙara musu wannan mulkin, kuma sannan a ranar lahira su shiga cikin inuwa a ranar da babu wani mai inuwa sai tasa, shi Allah subhanahu wata'ala. Su kuwa malamai wanda suke wa'azi, lallai wa'azin su ya zama akan alkitabu was sunna da kuma abin da malamai na da, sahabbai da tabi'ai, suka fahimci addinin nan kuma suka yi wa'azi yadda suka fahimce shi. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi, da yadda sahabbai suke wa'azi, da yadda malamai suke wa'azi, ba mu taɓa samun cewa wa'azinsu akwai zagi ko akwai fitarwa da wani daga cikin addinin musulunci ba, alhalin sun ga yana musuluncin nan, ba su fi shi iya komai na musuluncin nan ba. Ya kamata mutane su kuma su lura, duk wanda ya zo cewa yana yin wa'azi ko da sunan musulunci ko da sunan shari'a ko da sunan ma menene, amma zai zo ya samu masallata ko suna yin wani abu wanda ike na musulunci ne, sallah ce, abin nan azumi ne, abin nan zikiri ne, abin nan salatin annabi ne, abin nan yaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma su ce wannan abin kafirci ne, ko ce za su zargi ko su aibata masu yin wannan, to su tabbatar da cewa waɗannan ba malamai ne na ƙwarai ba, waɗannan ba masu wa'azi ne da gaske wa'azin musulunci ba. Don saboda a dukkanin mai wa'azi da aka sani wanda ya kamata a yi koyi da shi, ba a taɓa samun mai yin wannan ba. Saboda haɗarin abin shine idan ka ce da mutum kafiri bayan ba kafirin ba ne, ka kai automatically a take ka zama kafirin kenan. To bai kamata ba kai da ka ji mai irin wannan ka ce za ka saurare shi. Mu kuwa abin da duk muke faɗa, idan wani ya ce da kai ba daidai ba ne, to sai ya gaya maka dalili a ina ne ba daidan ba, ya gaya maka littafin, ya gaya maka shafin, kuma wanne malami ne ke wallafe shi. Sannan sai ka zo, tun da shi ba zai zo wajen, to kai sai ka kawo mana littafin. Tun da mu duk abin da za mu faɗa sai dai abin da ya kasance ko daga Alkur'ani ko daga hadisi ko daga maganar wani malami da aka amince da shi. Da haɗari ƙwarai da gaske ka zo ka ce abin da wani malami ya faɗa ba daidai ba, har ma ka riƙa kira akan cewa ko a guje shi. Alal misali, idan muka ɗauki Almajamu'u, alal misali, shafinsa na 14 misali, littafi ne wanda yake sananne na Al'imamun Nawawi ko yana cewa a shafinsa na 20 ne ashe da huɗu ko yana cewa hani mai ƙarfi da kuma azabtarwa ko kuma azaba mai tsanani ga wanda yake cuta ko yake neman tawayewa wani matsayi na malami ko wanda ma yake da'awar malantaka, da kuma kwaɗaitarwa akan girmama su da karamta su za a yi. Saboda ya kawo ayoyi a cikin irin waɗannan, a inda ya kira, wato yake cewa an samo daga Ibn Ab, ko kuma mu koma ma ga abin da Abu Huraira aka ce ya rawaito cewa annallaha azza wa jalla qala: man azali waliyan Faqad azantu bil harb. Wanda duk ya cuci, wato ya cutar da waliyina, haƙiƙa ya sanar da ni kenan ni yaƙi kenan. To sai al-Khatib al-Baghdadi daga al-Imam Shafi da Abu Hanifa, ya dalata tabbata a gare su, sai suka ce to in ku haka ne, illam takun fuqaha awliya lillah fa laysa lillahi wali. In ko malami ko malamai fakihai ba su zama su ne wali ba, to Allah ba shi da wali kenan ma ko ɗaya. To a shekin duk sanda kace zaka tawaye wani malami ko wani irin malami ko da auren malamtaka yake, yana daga cikin waliyai da nassin wannan hadisi da kuma tabbatar waɗannan manya-manyan malamai da shari'ar musulunci ko kuma da al'ummar musulmi suka yarda da su. Kuma ya zo a cikin ingantaccen hadisi, wanda duk ya sallar ma asuba yana cikin zumma ta Allah ta'ala, wanda duk ya taɓa shi to ya taɓo na taɓo mata kwa. Allah ta'ala sai ya kama shi, sai ya azabtar da shi, sai ya wulaƙanta shi har ya zuwa dai ƙarshen irin azabubuwan da aka faɗa. A wata ruwayar ce fala takhfirullah fi zumati. Wa qala al-imam al-hafiz Abul Qasim ibn Asakir rahimahullah, ya ce kai sani ya kai dan uwana, Allah idatar da kai da yaddarsa kuma ya sanya mu daga cikin waɗanda suke jin tsoronsa, mutuƙar jin tsoronsa. Ka sani fa naman malamai dafi ne, kuma al'adar Allah, abin da Allah ya saba yi ga waɗanda suke keta alfarmar malamai, to wannan ya kasance abin da Allah yake yi sananne ne. Wa anna man adallaka lisanahu fil ulama'i, wanda duk wato ya saki harshensa a cikin malamai bisalabi da aibatawa, balahullahu qabala mautihi bi mautil qalbi, Allah zai jarabce shi da mutuwar zuciya kafin ma shi mutu din. Allah ya kiyaye. Shine kawo hujjatu falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wannan muna yi ne ga waɗanda Allah mai yiwa idan Allah ya nufa sai ga ya sa sun gane. In su ba su gane ba, to masu sauraron su su sai ga cewa Allah ta'ala ya sa wani ya gane cikinsu. A kadan muka duba za mu ga cewa a malamai na Saudiya akwai allajana adda'ima, sun yi bayani ga irin mutanen da suke ƙoƙarin ragewa ko kuma sukan malamai. A dubi wannan littafi, wato Fatawa Islamiyya li Ashabil Fadila al-Ulama, akwai a Sheikh Abdullahi bin Baz, akwai Muhammad Salih bin Usaimin, akwai Abdurrahman a Jabirin, wanda da kuma idafa ila allajana adda'ima, da kuma abubuwan da allajana, wato wata hukuma ce mai zaman kanta wacce take mai ƙarfi, ita ce take ba da fatawa ga irin abubuwan da suke faruwa ko a can a mamlaka a Saudiya al'arabiya ko kuma a ma duniya ga baki ɗaya. Idan aka dubi littafin, wato wannan da na faɗa, wato juz'in sanna jin na huɗu ne, kuma shafi 277, manmunin abin da suke faɗa a cikin wannan amsa shine, wato akwai unwan tajarihul ulama, sukan malamai. Yake ce allazi ara anna haza amalun muharram, wannan ra'ayi, wannan aiki haramun ne. Fa'iza kana la yajuzu li insanin an yagta ba akahu mumin, idan ya kasance bai halatta ba mumini ya yi zancen ɗan uwansa, wato ici naman ɗan uwansa ko ma wani ne, to ina kuma ga malami. Fa innal ulama warasatul anbiya, ai malamai su ne magada annabawa. Yace Wato suka ce fa'iza jarahal ulama'a wa qudiha, fa'iza jurihal ulama, idan aka ce za a soki malai, wa qudiha fihim, a soke su, lam yasqin nasu bil ilmi, to mutane ba za su amince da ilimi allazi indahum a gurin malaman ba kenan. Wa huwa mawrusun an rasulullah, shi ko ilimin nasu sun gado shi ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hina idhin la yasquna bi shay'in min ash-shari'a, wannan kuma sai ba ba za a ƙara yadda ma da ma wani abu na ma wato shari'a ba kenan. Allati yati biha hadha alim allazi jurha, abin da wannan malamin ya zo da shi wanda aka soke shi. Wala sabon anna inna kullu alim ma'asum, ba muna cewa ba ne ko ba ina cewa kowane malami ma'asum ba ne, bal kullu insan mu'radun lil khata'i, kowane mutum zai iya yin kuskure. Idan kaga kuskure ga wani malami wanda kake tsammanin kuskure ne, to fattasil bihi, sai ka je sai ka same shi ka ce wannan abu kuskure ne, wato fahim, sai ka nemi fahimtar wannan abin a tare da shi. Fa in tabayyana laka anna al-haqqa ma'ahu, in ka gane shi yafi gaskiya, wajaba alayka ittiba'uhu, wajibi ka bi shi. Wa illan ya tabayyana laka, idan baka gane ba, walakin wajada liqawli masagan, amma shi yana da hujja, wajaba alayka alkaf, abin da ya kama sai kai shiru kawai. Idan ya kasance baka samu wata hanya ba, shi bai iya gaya maka ba, to a nan ne kai ka ci gaba da kira zuwa naka, shi ma ya ci gaba da kira zuwa nasa. Amma duk bai kamata a ce za ka fito ka kai ta sukansa ba. To har dai zuwa ƙarshe yana da yawa, kuma a Sheikh Ibn Usaimin shine wato ibada wannan fatawa. Haka nan abin yake. To amma sai aka waye gari a yanzu, wannan ina faɗa ne saboda zan faɗi magana da hujja da komai. Yanzu haka wannan magana ba na faɗe ta ba ne a littafin nan ko? To yanzu sai ka samu shi wani ya ce ba haka ba ne. Wato dukkan hadisan da aka rawaito, wanda ya rawaito hadisan nan duk bai laifi ba, wanda ya zauna ya wallafa littafin nan bai laifi ba, wanda ya buga bai laifi ba, wanda ya zama annashir ya yaɗa littafin a duniya bai laifi, wanda ya zama dila ko ya zama distributor a littafin duk bai laifi ba, wanda duk ya saya ya karanta ya yi amfani da shi bai laifi ba, idan ya sanar da wani ma ya yi amfani da shi duk bai laifi ba. Sai ranar da aka ce yau Yusuf Ali, Tudun Maliki Kano, ya buɗe littafin ya karanta, to shi kenan ba ma ya yi laifi ba, ya ma zama kafiri shi. Wannan shi ne abin da suke faɗa. Wannan wasu mutane ne kowa ya san su. Duk abin da za ka faɗa a duniyan nan, karatun ƙur'ani ne, hadisin za ka ko kafi su iya, tun da baka cikin ƙungiyarsu to kai kafiri ne. Kaga saɓanin abin da mu kenan muke kai mu duk wanda ya ce la ilaha illallah, to wannan mu musulmi ne gurinsa, mu za mu ci yankansa, har ma in yana neman yar mu za mu bashi, mutuƙar ya ce la ilaha illallah. Saboda haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila nas hatta yashhadu ko hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce ne na yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah. In suka ce la ilaha illallah shikenan, asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha wa hisabuhum ala Allah. To amma yau an waye gari la ilaha illallah ba ita ce shaidar zamowa musulmi ba, sai in ka shiga wata ƙungiya tukunna ka yi rajista, to sannan ne ka zama musulmi gurinsu. Wannan babu shakka kuskure ne. Ba haka Annabi ya yi ba, ba haka sahabbai suka yi ba, ba haka tabi'ai suka yi, malaman mazhabin duk ba haka suka yi ba, manya-manyan malamai waɗanda ake koyi da su ba haka suka yi wa'azinsu ba.
Allah ya shirye su.
To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mu dai ya arzuta mu da ikhlasi a cikin abin da muke yi. Kuma ƙofar mu tana buɗe, duk wanda ya ga wani abu wanda zai mana nasiha Za mu karɓi wannan nasiha hannu biyu. Kuma in tasa hujjar ta fita mu ƙarfi, za mu saki tamu, mu sanar da mun sake ta, kuma sannan mu bi tasa ɗin. Saboda haka muna fatan cewa Allah Ta'ala ya gafarta mana saboda wannan Alkur'ani. Ni ma iyayena da 'yan uwana da suka mutu, Allah ya gafarta musu. A iyayen Alhaji Sani da iyayen waɗanda duk suke tare da mu a nan, muna fata Allah ya gafarta musu. Alhaji Shehu Mai Hula, shi ma Allah ya gafarta masa. Dukkan shehunnai na musulunci Allah ya gafarta musu. Kuma wajibi ne ya kasance wanda suke bin ɗariƙun sufaye su haɗa kansu, kuma duk abin da suka gani cewa bai dace ba da ɗariƙa, sun duba sun ga cewa ba shi da tushe, ballantana in sun samu shehunansu sun yi faɗa a kansa, su daure su bashi, su kama alkitabu wa sunna. Haka nan aka san sufaye da shi. Ba a samu wannan hayaniyar ba sai da aka saki wancan tafarkin na farko, wanda insha Allah za mu ci gaba da yin irin waɗannan bayanai. Abin da muke fata cewa a samu haɗin kai. Rashin haɗin kai shine duk ya jawo musulmi wannan wulakancin wanda muke samu wato a duniya a yanzu. Fatan cewa abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda ya kasance muka yi kuskure kuma muna fata Allah ya gafarta mana. Alkawari da muka yi na irin mata da suke yawan tambaya game da sha'anin a wato ainihin miji, waɗanda da ya kasance babu wata matsala a tare da su irin ta wannan mafarke-mafarke. To akwai abubuwan da ya kasance za a ba su waɗanda ba shi da wata wahala. Ban sai wannan kuma mun taɓa faɗarsa na rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim kafa 10 da waw guda 10 da mi'ara 10 da lam'ara guda 10, da kuma wa azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dham yatina min kulli fajjin amik da yashhadu manafi'a lahum, da kuma wannan kalma Allahu ba'as ba'alan saliha yati, sai a faɗi sunan ki, faɗi sunanki da sunan mahaifiyarki, ki ko bi haqqi hazil asma'i wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ki rubuta ki riƙe hannun ko ki rubuta ki sha. Mun yi bayani akan cewa ba wanda baya buƙatar ƙarin bayani game da matsayin laya a musulunci, game da matsayin shan rubutu. Waɗansu suna haɗawa da hatimin Annabi Suleiman, amma na taɓa ganin wani malami, wato shine Imam Malik, ya ce shi yana ganin karhanci ko kuma baya sha'awar mutum da yake rubutun hatimin Annabi Suleiman. Ba mu san menene abin da ya dogara, ya dai faɗa haka. Me hujja, me hujja, Allahu alam. In kun ga dama kuna ƙarawa da shi, in an ga dama kuma ana iya barinsa. Akwai kuma wani shi kuma wanda ya kasance ake rubuta suratul Rahman ranar Juma'a ko ranar Litinin a takarda. A kwanakin baya mun yi bayanin wata sa'a ko kuma sa'o'i na taurarin nan Aljawarul Kunnas a surat Iza Shamsu Kuwirat. To a cikin waɗannan sa'o'i akwai wata sa'a Utarid. To sai a nemi wannan sa'a, ana ce ita ce sa'ar farko a ranar Juma'a, a ranar Litinin. Saboda haka sai a rubuta a wannan lokacin. Idan an fara ba a gama ba, ana iya ajiyewa kenan, sai musamman ko ran Lahadi aka fara, ana iya kuma jiran wannan sa'ar kenan kamar ranar Litinin kenan. To sannan kuma akwai waɗansu maganganu da ake faɗa, don kuma aka faɗa to shi kenan a gaba ɗaya ake rubuce su. Sannan in aka rubuta sai a ajiye har sai Juma'a ta zo, sai mace ta yi wanka da wannan. An ce ba za ta fi sati ɗaya ba, a wannan satin insha Allah sai Allah ya bata mijin aure. Wannan Ibn al-Hajj mai littafin nan Madakal shine ya faɗi wannan. Wannan fa ga waɗanda ya kasance babu matsalar aljanu, ba matsalar sammu. Amma idan akwai matsalar sammu, to sai an ƙara da waɗannan abubuwa. Na farko dai kiyayewa sallah, musamman a jam'i idan akwai iko. Sannan kuma karatu na ayoyi, wato na Sihiri ɗin nan, ko kuma wato karanta ayoyi na ruqiyya zaman farko ko zama na biyu har zuwa zama na uku. In ya kasance wannan aljanin da ya kasance ya zama sanadiyar rashin auren nata, da izinin Allah bai batta ba, to a sannan ne sai a karanta ayoyi na karya sammu. Wa ila Musa an liƙa saki zuwa ƙarshe, kala Musa ma jitum bihi sir zuwa ƙarshe, su ma suna duk a rubuce. Sannan kuma akwai wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalna haba'an mansura, innama sana'u kaydu sahir wa la yuflihu sahiru haisu ata, a rubuta su. Sannan ta riƙa yin wanka safe da yamma, wato dukkan kwana 3, kuma ta riƙa sha daga wannan. Wannan za a yi har tsawon sati 2. Sannan kuma da rana kullum ta riƙa karanta iza waƙa da safe, suratul maliki da yamma, wato da azar kenan, suratul jin da la'asar, da magarba kuma suratul yasin, da kuma daddare wato bayan sallar isha ta karanta suratul safat in za ta iya. Idan ba za ta iya ba, tana iya sauraron sa wato a cikin ƙasar. Sannan kuma ta karanta kafin ta yi bacci, ya zama tana da alwala, ta karanta fatiha, ayatul kursiyu da lawan zalna kowanne uku uku, fa sai ka fika humulla kafa 10, la wala quwwata illa billahi ali ali azim 10, rabbi inni masani lurru wa anta arhamur rahimin 10, sannan kuma salatin annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma istighfari. To wannan shine wato ɗaya kenan daga ciki. To akwai kuma wanda dama wannan kaman sabo ne, akwai wanda mun daɗe muna ba da shi wannan. Kuma kar manta cewa yanzu daga wancan wata, wani abu da za mu gode wa Allah, daga wancan wata na Ramadan da muka yi lissafi a gurguje dai mun bar waɗansu abubuwa, mun samu cewa waɗanda alƙur'anin nan da muka yarda da shi a sanadiyarsa suka warke saboda daraja sun kai 69,000, wanda daga ciki wajen kusan 9,000 ina cutar wacce ake cewa ba a warkewa, kanjamau, duk daga ciki suke. Wannan fa banda irin waɗanda suka yi telefon ne, banda wanda za su rubuto wasiƙa. Wasiƙu da telefon sun kai wajen 14,000 ne. To haka dai muka lissafa ɗazu. To saboda haka wannan abu ne na gode wa Allah, kuma mu ƙara riƙewa Ƙur'an nan. Mu musulmi sai mu gode wa Allah, tunda Allah ta'ala bai bar mu mun tafi sai mun yi godo ko mun yi ƙaramar murya ko mun yi sakabu ga wani addini ko kuma a wani tunani ba, yasa komai zai mana daka daka, wato kuma shi ɗaka. Abin da muke amfani da shi shine ya kasance abin da ya zama kenan, ya zama shine wato maganinmu. To akwai ɗaya hanyar, ita kuma ban ganta ba ne, amma ita yadda ake yin ta shine wannan ruqiyya wato ta samu, ita ce ake karantawa ga mai wannan larura. Ita ma zama ɗaya ko zama biyu ko zama uku, insha Allah za ta samu sauƙi. Wato in ba manta ba, a karatunmu na baya wata baiwar Allah ta rubuto ta faɗi abubuwan da suke damunta. To alamun samun ta rabu da wannan matsalar shi ne ya zama wa'in abubuwan duk babu. In ya kasance a ƙarshen shi kuma wannan wata guda za a yi. Idan ya kasance bayan wannan ruƙuya kwana 3 ba a samu biyan buƙata ba, to sai a riƙa tofa ta a ruwa wannan ruƙuya ɗin, tana sha tana wanka safe da yamma. In ya kasance akwai irin waɗannan matsanantun al'amura da mafarkai, kuma ana iya tofa ayoyi, kuma ana iya tofa yanzu ayoyin kare samu a cikin wato man zaitun, tana sha ƙaramin cokali safe da yamma, kuma tana shafewa fuska da ƙirji da daga cibi har abin da ya kawo gwiwa. Sannan kuma a samu ƙasar na awa guda na ayatul kursiyu da kuma ƙasar na kulhuwallahu da falakin nasi, shi ma wannan awa guda tana sauraro kullum, wato kowanne tana sauraron su wato da safe da yamma.
Bayan kuma wannan kuma har yanzu akwai karatu na Fatiha, Amar Rasulu, Ayatul Kursiyu, Kul Huwallahu, Falaki, Nasi, la ilaha illa, da kuma a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, bismillahi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim, har ya zuwa da ƙarshen waɗannan addu'o'i waɗanda muke bayarwa, da kuma duk waɗannan kafa uku uku lokacin bacci da lokacin wato safe da yamma da lokacin bacci. Akwai amantu billahi wa kafartu bil jinni wat taguti wasam sakatu bi dawti llahi lusqa lam fisa malaha wala samiul alim. A'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Lokacin bacci haɗa hannaye guda biyu a karanta qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, a tofa a shafi duk inda hannu zai kai. Sannan kuma bayan wannan a maimaita sau uku kenan. Sannan a karanta subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34. To haka nan mai wannan larura za ta ci gaba dai har wata guda. Wata guda yanayi za ta ji cewa duk waɗannan abubuwa, mafarke mafarken ne, ciwon ƙirji, ciwon kai ne, ciwon baya, wane ne, duk za ta ji duk babu. In kwa ta ji babu, to shi kenan sai ta saurara. Insha Allah za ta ji ana ta yawan sallama, tana samun wato manema, ko bazawara ce ko budurwa ce. Amma idan ya kasance watan ya cika amma har yanzu akwai sauran alamun, to sai a sake karanta wannan ruƙiyya. Idan ya kasance a karanta ɗayan biyu ne, ko dai ya kasance kafin a gama ma ya gudu aljani, ko kuma ya kasance a'a alamun sun sake dai bayyana, to sai a sake maimaitawa wata guda kenan. Da haka insha Allah za ta rabu da wannan matsala. Amma wannan ce hanya shar'iyya ta shari'a ta hanyar rabuwa da irin wannan matsala, ko namiji ne ko mace. To kuma mai yiwa a rabu da aljanin amma samu yana nan, to shi kuma sai a amfani da ganyen magarya. Na dai bayyana muku a ran nan an ɗauko littafin nan na Ibn Kasir wanda ya yi bayanin karya sammu na ganyen magarya a sanda yake fassara wa tabu mata talli shaɗin ala mulki Suleiman. To sai a yi amfani da wannan, ko kuma duk wata hanya ta karya sammu, ko kuma a yi sallan nan ta raka'a shida wacce za ki nemi Allah subhanahu wataala, ko ka nemi Allah subhanahu wataala ya nuna maka inda sammu yake, binnewa aka shi kai a ciki. Insha Allah kamar yadda Allah ya turo mala'iku su gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda aka yi masa sammu aka je aka tone, kai ma haka nan Allah zai turo wanda zai gaya maka kuma a je a tone wannan sammu din, a kona shi, a lalata shi. To saboda haka waɗannan su ne abin da za mu bayyana. Ban san ba, to in akwai takardu ko sai mu ƙarasa. Da aka ce da kai an ai akwai sauran lokaci ko?
Allah saka maka da alkhairi game da taimakawa al'umma da kake yi kullum. Bayan haka ga tambayoyi na. Mutum ne yake neman wata yarinya da aure, to wata ran sai tsiya bata saurare shi ba, ashe tana da masarai aljanu ke, kuma dama shi ma yana jin motsi a jikin shi da kuma tauna a lokacin barci, har ma daga cikin 'ya'yan shi wasu suna irin wannan tauna lokacin barci, shi ne yake neman shawara. Kuma ta biyu fatawa ce akan mafarkin karanta suratul Fatahi da suratul Malik.
Ai wannan abubuwa ne guda biyu wanda suke nuna cewa wannan dai mafarki ne wanda kasance za mu ɗauke shi ba kyakkyawa sosai ba, sai a yi amfani da addu'o'in da muka faɗa ɗazu na karantawa safe da yamma da lokacin bacci. In ba za su iya ba, ana iya rubutawa ƙafa ɗai-ɗai sai a yi laya da shi. Mafarkin karanta suratul Malik da kuma wacce ce ɗayar ko da yaushe, to ai daga cikin ma suratul Fatahi, wannan ya nuna cewa wato abu ne wanda ya kasance kyakkyawa saboda buɗi ne kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi masa alƙawari na zuwa aikin hajji a wannan lokaci a cikin wannan sura. Sai mu kyauta zaton cewa shi ma wannan insha Allahu Allah zai kai shi Maka ko zai kai ta Maka, da sauran irin abubuwa na alkhairi waɗanda aka faɗa cikin wannan sura. Ko da yaushe mafarki, ko da yake dai ba a san halin da shi mai wannan magana yake ba, akan fassara ne da abin da ya shafi ayar Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da nake ganin cewa ai ya kamata tun da shi Hakim yana gurin nan, ai ya kamata ya albarkaci gurin nan ko da kalma ɗaya ne. Abin da ke gani kenan, bai kamata a ce ya zo wancan karan, wannan ma ya sake zuwa bi duka ba a ce ko ya kamata. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Ka ba shi da Allah ya sauri, ka ba shi domin ban za shi wani sai wai sai kawo wannan ne abu ne na biyu da na.
Sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a da suka taru a wannan majalisi mai albarka, assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na.
A gaskiya akwai nauyi da yawa.
Da Allah ya yana ya faɗi wata magana mai ƙarfi da Allah a riƙa karɓa. Ko da ke dai wannan ya ɗauka ba a ji ba.
Saboda a kullum wani lokacin da ɗalibi yake a wajen malaminsa ba kasafai yakan ce wani abu ba. To amma ko da malam ne ya ce na yi magana, saboda haka umarnin malam yake.
Wannan ranka ya daɗe.
Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki da ya sa na halarci wannan majalisi, wannan karatu mai albarka, wanda kamar yadda malam ya yi bayani kuma yadda muka sani ne, wannan karatu ya shahara ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillahi, mun gode Allah kuma mun gode wa malam irin taimakawa da yake yi. Saboda haka ne na ga ya dace ni ma na zo na ji irin wannan karatu kuma na samu albarkacin wannan masallaci wanda yake a nan Tudun Malki, kuma in ƙara tabbatar da goyon baya da kuma irin fahimta ko kuma amfanar da nake yi da wannan karatu. Kuma na tabbata, kuma yadda kowa ya sani, wannan karatu ya shahara ba ma ƙasar nan ba, a ƙasar duniya gaba ɗaya. To saboda haka ne nake ƙara godiya da Allah, kuma nake ƙara tunasar da mutane da a yi dukkan abin da malamai suke faɗa, ya kamata a saurara kuma a yi ƙoƙari a yi amfani da shi. Nan kuma irin addu'o'in da suke mana a wannan wata mai albarka, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Kuma Allah sa dukkan addu'o'in da jama'a suka aiko a yi musu, Allah ya karɓa musu.
Amin.
Allah ya gafarta mana a wannan wata mai albarka.
Amin.
Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Assalamu alaikum.
Ba abin da za mu ci yayi ko da yayi ne, wato bayani dai, wato a sarautance ne, ba a malancen yake yi mana ba. Saboda haka na fatan cewa abin da ya faɗa, Allah ta'ala ya sa shiga kunnen wato musulmi a duniya gabaki ɗaya, ya kuma amfane su. Wannan yana nuna cewa a saurari malamai, kuma sannan a riƙa yin aiki da irin abin da suke faɗa. Ko da malami ya saɓa abin da yake faɗa, to kai ba ruwanka, abin da ya faɗa ɗin nan dai shi wato gaskiya ne, to da gaskiyar za ka yi amfani. Saboda haka kai muna yi maka addu'a, hakimin Kumbotso, Muna maka addu'a ƙwarai da gaske cewa Allah ya saka maka da alheri, kuma Allah ya mai da kai gida da kai da dukkanin wato 'yan rakiyarka, fadawanka da wanda kuka zo kuka ƙawata wannan guri, kuka girmama wannan guri. Kuma ga ɗan uwa wato na'ibi na masallacin Murtala, shi ma muna tare a nan. A ɗazun nan muka yi maganar masallacin Murtala, alhamdulillahi, ga shi ma ya halarta. Saboda haka wannan dai karatu namu na bana ba abin da za mu ce illa Allah ya saka da alhairi, sai fatan cewa Allah ya ƙara wato haɓakawa, Allah ya ƙara haskakawa, kuma Allah ya ƙara yawaita irin wannan karatun don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimaki sarki. A ƙarshen addu'a da zan yi, sarki za a yi wa addu'a. Allah ya taimake shi, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi ɗaukaka, Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da shi akan wannan matsayi nasa, ya ƙara ƙarfafa mulkinsa, kuma Allah ya sa yadda duniyar nan tasa ta yi kyau, Allah ya sa lahira ma ta yi kyau. Na zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.